Ya faɗa, ba a wuce inda ya nuna, ba a wuce abin da ya tabbatar. Shi ne tabbataccen annabi mai zartaccen zamani wanda ya faru tun lokacin da Allah ya yi shi har kawo yau ba a samu kwatankwacin shi ba, balle a samu wanda ya fi shi. Muhammadu Rasulullah, jakadan Allah talle wanda ya isar da sako lafiya mai al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da daɗi a ce an haɗu saboda annabi, haɗuwa saboda manzon Allah, babu wata haɗuwa da ta kai ta alkhairi. Ka tuna cewa wannan masoyi da Allah ya bamu shi ne ƙarshen kadarar Allah da ya mallaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani abu da Allah yake da shi bai kai manzon Allah ba. Ɗungurungun Allah ya ɗauka ya bamu. Wani irin gata ne wannan? Allah da ya kalli abin da ya bamu sai ya ƙara ja mana hankali, ya ce wa alamu anna fikum rasulullah. Lallai ku sani a cikin ku akwai jakadan Allah. Can kuma yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lallai Allah yayi wa mu'minai baiwa da ya turo musu manzo a cikin su. Inda Allah ya so sai ya yi annabin ya zo a sifar mala'ika. Inda Allah ya so sai ya yi annabin ya zo a wata sifa ba irin ta mutane ba. Amma saboda Allah ya girmama jinsin ɗan adam, sai ga manzon Allah zahiriya jasadiyya irin ɗan adam, amma ya saba da duk wani ɗan adam. Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi, yaji Maulana Shehul Islam yace annabi bawan Allah ne, sai dai shine sayyidu khalqihi, shugaban bayin Allah. Yake cewa tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu, in shi Ibrahim ko yace tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal mustafa al qalbu yaqut. Yace ina tuna wanda ya zamo abincin ruhi na talibai, fahum hajarun, yayin da suka zamo baƙaƙen duwatsuna, wal mustafa al shi ku annabi wannan zaɓaɓɓe ya kasance ya kutu, shine lu'u-lu'u a cikin baƙin dutse, ya kake hangowar kawarsa. Wannan annabin shi aka bamu. Me yasa? Li yukhrijana min az-zulumati ila an-nur, dan ya fito da mu daga duhu zuwa haske. Menene annabi haska mana ba? Menene annabi bai bamu ba? Ina ne annabi bai gaya mana ba? Duk yadda za mu haɗu da Allah lafiya, annabi ya gaya mana ko bai gaya mana ba? Wa ya kawo mana addini? Wa Allah ya ce mi koyi? Garin wa ake zuwa aikin hajji? Wa ya kawo sallah? Waye a cikin sallar? Sai waye ake faɗa sunansa a sallar? Da wa ake buɗe sallar? Da wa ake rufe sallar? Bi zikirin ladhi min zikrihi tiba qablahu ala adamin idh kana far'an mu'assala. Can Alfazazi sai ya ce me? Ya ce bihi yuktabu zikrul jamil wa yubdau. Da shi duk wani ambato mai kyau yake farawa, da shi ambato mai kyau yake karewa. Ga sallah, annabi ne farkonta, annabi ne ƙarshenta, da shi a iqama, da shi a zamantayya. Muhammadu Rasulullah. Mai azumi, duk wanda ya yi azumi ya ji ne a bakin annabi. Sallu, annabi ya ce sumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi. Ku yi azumi idan kun ga wata, ku aji azumi in kun ga wata. Duk wani mai sallah ya ji ta ne bakin dan Abdullahi. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ko ga ina sallah. In annabi yayi sallah, zo ka kawanta yadda yayi. In ka zo da sallah ba irin ta annabi, rejected, babu Allah bai ƙauna. Addini a wajen Allah addinin manzon Allah. Inna dina inda Allah islam. Addini shine addinin da annabi ya zo da shi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya zo da wani addinin ba addinin annabi ba, to Allah ba zai karɓa masa ba, zai zamo cikin masu asara na lahira. Wani irin annabi ne wannan? Shine annabin da Allah ya ba abubuwa guda biyar, abubuwa guda biyar ya kewaye shi a cikin sirrin biyar, ya tattara ya haɗe, Ya ajiye ga shida sai ta koma biyar, huɗu ma ta koma biyar, ita kuma biyar ɗin ta tsaya a biyar. Ga biyar a sama, ga biyar a tsakiya, ga biyar a ƙasa. Shine sirrin da yake motsi a jikin kowane ɗan adam, shine sirrin da ya kewaye duniya. Ba ta inda za ka kewaye annabi, in ka biyo ta gaba annabi, in ka biyo ta baya annabi, in ma ta sama ka shigo annabi, in ta ƙasa ka shigo annabi, ko ta ina annabi. Duniya ta annabi, lahira ta annabi, mai duniyar na annabi, mai lahirar na annabi. Allah ɗungurungun kenan na Muhammadu Rasulullah. Duk wanda ka kama ba manzo Allah ba hauka ne.
Hauka ne. Kawai.
Ko ba hauka ba ne?
Irin ma dabbancin. Kowai wallahi.
Ga annabi ka kama wani, waye shi?
Waye shi? Gaskiya ne.
Waye shi?
Babu shi.
Shehu Ibrahim ya gaya mana, ya ce sabilu salami biktifa'i siratu. In har tsira kake nema, to yana bin gudaban annabi Muhammadu. Huwa al-babu lil maula, shine ƙofar nan ta Allah, wa laysa suwahu, ba wani sa ba ne. Barhamu ya ci gaba da cewa walastu ara tabdila lastu mubaddilan fa mazhabu ghairu al-hashimi lastu azhab. Yace ni fa ban san me ya canji ba, kuma ba zan canza ba. Duk hanyar da ba ta annabi Muhammadu ba, ni ba zan bi ta ba. Kai wace hanya kake bi? Ga sunan ɗariƙarka, ga annabi. Shehu ana tambaya, ya ce wa in tas'aluni an ɗariƙi wa mazhabi, da za ku tambaye ni akan menene ɗariƙata, ku tambaye ni akan menene mazhabina, jawabi rasulillahi hina ujibu, in zan amsa muku cewa zan annabi Muhammadu. Ba zan ce ni ba Tijjani ba ne, ba zan ce ni ba Malike ba ne, cewa zan ɗariƙa ta annabi Muhammadu, mazhaba ta annabi Muhammadu. Kai ne ka riƙe a matsayin hanya. Iza sara khairun nas sirtu wara'ahu. In annabi ya bi hanya, sai mu biyo bayansa. Wa in halla yawman, da annabi zai tsaya, fal masiru ba idu, da kuma gurin yayi mana nisa. Zamamtu rikaban shauki, kai ababan hawa na ma duka na shirya. Alhumu jama'a, na nufi matattara. Wane ne matattara? Annabi Muhammadu. Duk mai neman ɗaukaka tana hannun annabi, duk mai neman girma yana hannun annabi, duk mai neman muƙami yana hannun annabi, duk mai son a so shi yana hannun annabi, duk mai son ya samu daraja riƙe annabi, duk mai son Allah ya kare shi ya kula da annabi, duk mai son Allah ya faɗe shi ya faɗa annabi, duk mai son Allah ya ɗaukaka shi ya ɗaukaka darajar annabi. Duk inda ka bi, duk inda ka ba manzon Allah, sai ka dawo wallahi. Babu wani abu na ƙosi annabi. Ya wanda ya riƙe manzon Allah ya ce annabi yake so zai zama ba daidai ba? Idan wanda ya ce sai manzon Allah ya zama ba daidai ba, waye daidai to?
Babu.
A'a, ku dai ta gaya.
Babu, babu shi.
A'a, na ce annabi nake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce ba daidai nake ba, to wane ne daidai?
Babu shi.
Wanda ya ce yana son wa?
Dan lafiya.
Shi wanan wane ne? In ana maganar annabi Muhammadu.
Babu kowa wallahi.
Ga Shehul Islam yana wa kullu kabirin indahu la sagiru. Duk girman mai girma a gaban annabi dan tama tsitsi ne. Ana magana annabi kana tuna ita wani, waye shi? Ina ya je, ina aka faɗe shi? A wani littafin ya zo, waye ambace shi? Ya sunan babansa? Wace uwa ce ta haife shi? Ana maganar dan Amina da Sayyidi Abdullahi. Ga na Allah, ga mai kayan Allah. Labari nake baka na mai Alqur'ani, wanda shi kadai ya zo da babban kundi. La ilaha illallah. Ka ci gaba, ka ci baya, tsakiya tana yayinka. Yan fari yayin su manzon Allah, yan tsakiya suna lale lale babu Rasulullahi. Gobe ka cewa ake oyoyo sannu da zuwa babanmu mai waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, wanda ki kai zai tashi ya ce.
Lafiya Halifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kake tuna wannan? Ana maganar annabi sawa kuma sawaye hanya dodar ka kama annabi Muhammad.
Babu.
Duk wanda ya so annabi riƙe shi kan ko kare ne yake son annabi, kai ba so shi, kai ba so shi. To uwarka zai so ka so shi? Ya so ma annabi, sai me kake jira? Sai me kake jira? Sai ya ba wa babanka buhun gero ko buhun shinkafa zai zama mai mutunci a wajenka? Wanda bai ma alfarma dan annabi, dan wa zai maka? Wanda bai ga mutuncinka dan annabi, dan wa zai ga mutuncinka? Wanda bai ga darajar ka dan annabi, dan wa zai ga darajar ka? Duk wanda bai ma afuwa dan annabi, sai dan wa zai yafe maka? Me Muke munafuntar kanmu? Annabi Allah ya aiko mana. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Wane ne abun koyi? Manzon Allah. Qad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Ana maganar manzon Allah, to aje kowa aiki in har kai ba munafiki ba.
Gaskiya ne.
Ka san duk wanda za ka faɗa bai kai ƙurar takalmin annabi ba. Ko ya kai?
Na.
Ya kai? Ya kai? Ya kai? In gaya ma wasu baitoci na Shehu Ibrahim? Ko in ƙyale ka? Eh?
Muna ji, Halifa.
Ya ce walaita akuna al-yawmu turbati na ali. Ina ma ba mutum Allah ya ni ba. Ina ma duk darajar da ɗan adam yake da ita ni ba a mutum na zo ba. Rana ɗaya na zamo ƙasar takalmin da Annabi Muhammadu ya taɓa takawa. Walaiti ya araqul lil aminil mubashshir. Ina ma na zamo asuwakin da manzon Allah yake goge haƙoransa da shi. Walaiti ya kasib daini idlaini fawqahu. Ina ma ni ne Hassan da Hussein da suke hawa kafaɗar Annabi Muhammad. Walaiti ya kasiddiq laiti ka Ja'far. Ina ma ni ne Abubakar Siddiq, ina ma ni ne Ja'far Dayyar wanda Annabi ya ce ashbahat khulqika khulqi wa khalquka khalqi. Masu cewa ba a rawa ko a yaban Annabi, ƙarya kuke, ƙarya kuke, ƙarya a ga Ja'far Dayyar. Annabi ya tashe shi ya ce ya Ja'far, ashbahat khulqika khulqi, ɗabi'unka sun yi kama da ɗabi'una, wa khalquka khalqi, halittar kama ta yi kama da halitta ta, kana kama da ni. Dan murna kawai ya tashi gaban Annabi na wayyo daɗi, wayyo daɗi, wayyo, yana rawa a gaban Annabi Muhammad. Annabi ya ce yana kama da shi, ya dinga rawa a gaban manzon Allah. Biyar ɗazu na faɗa, ban zata ma zan wuce minti 5 ba. Ita na so in faɗa kawai in tashi. Mun ce akwai huɗu tana koma biyar ko kuma akwai shida tana koma biyar. Mu fara da huɗu da take koma biyar. In ka ɗau sunan Allahu, harafi huɗu ne ko, amma biyar ne, saboda lamun ɗin guda biyu ce, akwai mai ɗauri, akwai mai wasali. Sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, aka yi masa shadda, ya zama Allahu, biyar kenan. In ka dawo Muhammadu, shi ma biyar ne, amma huɗu ne a rubuce, saboda mimun ɗin guda biyu ce, da mai ɗauri da mai wasali. Shi ma aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, aka idgamin shi, ya zama Muhammadu, biyar kenan. Za ka ga shi kuma Fadimatu, shi kuma ya fita biyar. Annabi ya auri na Khadija yana shekara 25, biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi na Khadija, an haifi na Fadima, Annabi yana shekara 35. Ranar kuma ya fitar da sirrin biyar, sirrin ɗaura Hajar al-Aswadi. Su huɗu ya ce ku riƙe gefen mayafin, shi ya ɗauko dutsen na biyar, aka je aka ɗaura akan Hajar al-Aswad. Sannan yana Fadima tana shekara 5 manzon Allah ya Isra'i. Da ta tashi haihuwa sai ta haifi ‘'ya'ya huɗu, amma ‘'ya'yanta biyar ba wasu da shi ba a haife shi ba. Shine sirrin koyuwar waccan lamun ɗin ta Allahu da wannan mimun ɗin ta Muhammadu. Ga shidan da take koma biyar: gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, shida, amma biyar ne saboda sama da ƙasa ɗaya ne a Qur'ani. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataknahuma. Shin ba kusan sama da ƙasa a daske ba? Mu ne muka raba su. Biyar kenan. Sannan Annabi ya ce buniyal islamu ala kamsin, an gina musulunci akan abu biyar. In ka lissafa shida ne: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakat wa sawm Ramadan wa hajjil baiti, shida. Duk tauhidinka dole ka yi da shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nawa? Ɗaya. Sai biyar ɗinka ta fita. Ga biyar can a sama, ga biyar a tsakiya, ga biyar a ƙasa, ga biyar a cikin gida. Biyar a sama: Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu, takamarsu Muhammadu rasulullah, biyar. Biyar ɗin tsakiya: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ulul azmi, Muhammadu rasulullah, biyar ta cika. In ka sako ƙasa: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, Muhammadu rasulullah, biyar ta cika. In ka shiga cikin gida: Nana Fadima, Sayyidina Ali, Alhassanu, Alhusainu, Muhammadu rasulullah, biyar ta cika. Da aka tashi baka sallah sai aka baka guda biyar. Kafin sallar, kwanakin aikin gwamnati guda biyar ne: Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday, Asabar da Lahadi hutu. Kwanakin Islamiyya ma biyar ne: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. An baka sallah guda biyar, yan yatsun hannunka biyar, na kafa biyar, na ɗaya hannun biyar, na ɗaya kafa biyar. In ka haɗa su 20.
Guda huɗu. Sallan nan an baka ita guda biyar. Me yasa? Asuba ce raka'a biyu. Ana gaya ma annabi zai rayu a gari biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina. Azahar ɗinka in ka haɗa da asalin sallah ɗin guda 50, aka rage biyar, ta rage saura biyar. Allah ya alƙawarin zai ba da ladanta kowace a matsayin huɗu take. To in ka haɗa biyar so huɗu nawa? 20. Azahar biyar so huɗu nawa? 20. La'asar an aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Idan ka tsallaka isha ka ɗauko ta ka haɗa da azahar da la'asar hurhudu ne yasa aka tsallake magariba? Ana gaya ma annabi zai yi hijira amma zai dawo ya fatahu Makka. In ka ɗauko ka haɗa zai zama 60 kenan. Me ya rage maka a sallah magariba? Raka'a nawa ce? Raka'a uku. Shekarun annabi nawa? 63. Duk wanda ya yi sallah a duniya yana karanta rayuwar manzon Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Don haka na so a ce na ɗan shafa kan wasu bayanai da malamin da ya sauka yayi, amma babu lokaci. Mu ma ɗin a hanya muke, ku yi haƙuri, mu ma ɗin a hanya muke, amma Allah ya kai mu wani lokacin insha Allah. Ya faɗi wasu gaɓoɓi da ya kamata in yi ƙarin bayani a kansu, amma babu damuwa. Muna so a ce yana nan, to ya tafi bacci yayi ko gida ya tafi?
Farke mana.
A babu komai, insha Allahu muna nan tare. Alfarma sayyidina Rasulullahi, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, da ku baki ɗaya duka Allah ya ƙara wa kowa lafiya. Wannan gari ne albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya sunan garin ne? Tudun Malam Madi. Amma da za a gayyato ni ce min aka yi, ina ka ce min Dawaki? Ya ce min Dawaki saboda yana tsoron ko ba zan zo ba. To mu ko lahira ka gayyace mu sha'anin annabi, ai za mu ci. Eh, in aka faɗi gaskiya guri kaza ne ga yanda yake, babu komai, ba inda ba za mu shiga ba in dai aka ce sayyidina Rasul. Dan haka aka yi. Wani yana tsoro in ba a taɓa zuwa ba kar a ce ba za a zo ba. To ba irin mu ba ne. To duk inda za ka yi kawai ka faɗi ainihin inda gurin yake, za mu zo insha Allah. In ka ga ba mu zo ba, to wani dalilin ne yasa ba za a zo ba, ba wai lokon ba. Nan gurin a wajen mu titi a irin inda muke shiga titi. Don haka wannan ba komai ba ne. Tudun Malam menene? Wanne ne harafin farko a ciki? Wanne ne harafin farko a ciki? Ta ko? Tajul Izzi wal Ƙarami kenan, kambun girma da buwaya, Muhammadu Rasulullah, wanda Allah ya naɗa wa kambun da bai ɗaura wa waninsa ba, isasshen annabin da baya karɓar kishiya, wala ya ta'atta ayyu sanna bi tsari. Shehu ya ce wa marra mata anisal muhibbu lahu waihu. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya nemi ya biyanta masoyi bayan annabi ya ce yana son wani, ya ce lahu waihu, kai to ya tabbata a gare shi. Allah ya tsare mu. Sai wanne? U ko? Urwatul wusqa kenan, igiyar nan ta Allah mai ƙarfi wacce ba ta tsinkewa, allati lam tusama laha, sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne? Da dalilul khairat, duk wani alkhairi manzon Allah ne dalilinsa. Sai wanne? Eh, umdatud dini, wanda ya zama shine ginshikin addini, inda ba shi babu addini, wanda ya ka addini ya kafa addini har ya zo mana yanzu, sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne? Na nabiyin rahmati, annabin rahama, wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai wanne? Na'am, ma wannan ma ai ba sai an faɗa ba, Muhammadu kenan, sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne? A Ahmadu, wanda ya fi kowa iya gode wa Ubangiji, abin yaban Allah a sama, abin yaban Allah a ƙasa. Sai wanne? Ra. Eh, na'am, D.
Malam Madi.
Eh.
A'a. A'a, la ce. Tudun Malam.
Tudun Malam.
La ce.
An yi la ne?
Ma ka A ba ina ba ai malam ba.
Ba la ba. Malam.
Shi yasa ai kun yi mana zuku ko kun gaji ne? Wanne ne a gaba? La lutuful kala'iq, arzikin bayi. Duk wani wanda ya samu lutufi da aminci dalilin manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallam. Sai wanne?
A.
A Aminu, Amintaccen Allah wanda ya amintar da duniya da kiyama, Muhammadu Rasulullah. Sai wanne?
Na.
Na nabiyin taubati, wanda ake zuwa gurinsa a tuba sai Allah ya karɓa. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulullahi wajadullaha tawwabar rahima. Sai wanne?
Ma.
Ma Mahamudu, abin yaban Allah a sama, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne?
A.
Akramu, wanda ya fi kowa karamci, ya baka ka zo ya ƙara maka, baya nuna ya gaji, sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne?
A.
Eh.
Madi.
Eh.
Da.
Sai da ko dalilul kulli, dalilin kowa, duk wanda ka gani an yi shi ne dan manzon Allah, dan a nuna mai darajar isasshe Muhammad Rasulullah. Sai wanne? Imamu kenan, shugaban fari, shugaban yan ƙarshe. Al'anbiya jami'uhum ahya'u lamma ata baitul muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu Muhammad Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina mawlana Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal qatil wa tabana falak al hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati, alhamdulillahi rabbil alamin.